A daidai lokacin da ake tunkarar babban zaɓen Najeriya na shekarar 2027, ana ci gaba da ganin wasu fitattun 'yan siyasa na fitar da 'ya'yansu a matsayin 'yan takara ko ma masu neman muƙaman siyasa. A 'yan kwanakin nan ne dai Kwankwaso ya tsayar da ɗansa a matsayin ɗan takarar mataimakin gwamna a jihar Kano. Haka zalika a jihar Katsina an ga yadda aka tsayar da ɗan marigayi shugaba Muhammadu Buhari. A shekarun baya ma an ga yadda Malam Nasir El Rufa'i da Sule Lamido duk suka tsayar da 'ya'yansu takara a jihohinsu. To amma shin wannan alama ce ta ƙarfafa dimokuraɗiyya ta hanyar baiwa kowa dama? Ko kuwa wata hanya ce da ake za a iya cewa na ƙara ƙarfafa tasirin wasu iyalai a siyasar Najeriya? Wannan wani tasiri hakan zai iya yi ga makomar siyasa da shugabanci a ƙasar? To domin tattauna wannan batu muna tare da manyan baƙi da suka haɗa da Alzubair Abubakar, mai sharhi akan harkokin siyasa, kazalika akwai Umar Labaran Danga, ɗan siyasa a jihar Kano. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Barka da kwana, barka da ƙoƙari. Alhaji Danga, barka da ƙoƙari.
Yawa, yallaɓai, barka dai.
To madalla, yawa Umar Labaran Danga, idan na fara da kai, a baya-bayan nan ne a jihar Kano tsayar da yaron Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin wanda zai yi takarar mataimakin gwamna a jihar ya tayar da ƙura. Da dama na ganin rashin dacewar wannan mataki. Me za ka iya cewa a kai?
To, a'udhu billahi samil alim, rabbi shrah li sadri. Na farko abin da za mu fara dubawa cewa meye rashin dacewa. A doka dai ba inda aka saba doka da al'ada da addini. Idan muka dubi, mu ɗauko tun da mu Kano jiha ce ta musulunci 100%. Idan muka dubi a shari'ar musulunci ba inda aka haramta. Idan muka dubi magabata wayanda suka yi mulki, akwai wayanda suka yi mulki suna da shekara 38, akwai wayanda suka yi suna shekara 37, akwai Ja'far al-Mansur ya yi mulki yana shekara shi ma 27. To idan muka dubi wannan kuma muka dubi cewa yanda yanayin doka na ƙasa ya bayar da cewa mulki wanda ya kamata ya yi, ɗan Kwankwaso ya cancanta tunda yana ɗan shekara 42 haife. Kin ga dokan ƙasa ya ba shi mulki, ya ba shi dama na ya nemi abin da yake so na mulki, kowace irin kujera ce. Kuma idan kika dubi yaro ne wanda ya yi karatu har ya yi digiri a Cyprus, yana da ƙwarewan ilimi, kuma ya zo yana jagorancin babban kamfani wanda na shinkafa a Kano, wanda kamfani ne na kusan zaki iya irga shi a layi na 10 a jihar Kano. Kuma ya zo ya yi kwamishina na sports, wanda dalilin da ya sa ma ya samu mataimakin jihar Kano ko aka ɗora shi, bayan da za a yi a ce ba Kwankwaso ba ne, amma dai a ainihin abin ba Kwankwaso ba ne. Akwai waɗanda suka so, kamar akwai mataimakin shugaban Northwest na NDC, Muhammad Bakinzo, su suka harhaɗa wayannan abubuwan cewa lalle Kwankwaso ya kamata ya sayar da ɗansa takarar gwamna. Idan aka dubi yadda ake masa ko cin amana ko butulci da sauransu, to ya kamata a ce ya tsayar da tsantsan ɗansa wanda ake ganin cewa za a tsayar da manufar da Kwankwasiya take don ci gaban al'umma, saboda Kwankwasiya kowa ya santa ƙungiya ce wacce take da ma'ana kuma take da manufa kuma take ɗorawa akan manufarta. Idan kika dubi manufar Kwankwasiya, al'ummar jihar Kano sun karɓe ta kuma sun yarda da ita kuma suna tare da ita. To wannan
Malam Umar Labaran Danga, ka yi batun shekarunsa da kuma jagoranci da ya yi a wata hukuma. Wasu na ganin akwai mutane da dama da ya kamata a ce su ne aka ba ma wannan matsayi, amma sai aka tsallake su. Suna alakanta haka kawai da
Na farko abin da ya kamata ki gane, Wannan haƙƙi ne na gwamna da ya samu takara, haƙƙi ne nashi ne ya zaɓi mataimaki. Shi ya zaɓi Mustapha da kansa, kuma sai da aka kai rana a wajen mahaifinsa ma ya yarda, saboda ya san za a iya samun irin wannan ƙalubalen. Shi kuma ya duba cewa
Yawa dama abin da nake son abin da nake son na tambaye ka kenan, ka ce wanda zai yi takarar gwamnan ne ya ɗauki yaron Kwankwaso. Hakan na nufin babu wata shiga da fice da Kwankwaso ya yi na ganin an tabbatar da cewa ɗan shi ya tsaya wannan takarar?
Shi ya ɗau yaron. Ba Kwankwaso ba ne ya yi wannan. Cancantan a saka wa ɗansa alkhairi da alkhairi. Shi mataimakin ya ga cewa tunda an zo an nemi Kwankwaso ya ba da ɗansa a matsayin gwamna, Kwankwaso ya ce a'a, shi ya bashi matsayin cewa a'a, ga Kwamar Abdulsalam, wayanda suka yi sun shina kuma su shaida ne. Kwankwaso ya ce a'a, ga Kwamar Abdulsalam. Shi kuma Kwamar Abdulsalam ya ga ce a'a, Mustapha ya cancanta saboda babansa ya ba wa akalla mutum biyar takarar mataimakin gwamna.
Ya cancanta koko an duba matsayin mahaifinsa a wannan tafiya taku ta Kwankwasiya?
Biyu, ya cancanta kuma an duba matsayin mahaifinsa. Ki gane fa, mataimakin gwamna zai yi. Mataimakin gwamna sufiya ne wanda za a koya masa wasu abubuwa. Kuma ina waɗanda suke cewa ko ba shi da ƙwarewa, babu wani a mafi yawancin waɗanda suka mulki Najeriya ba mulki suka karanta ba, suna kan mulkin ne suke koyan abubuwa.
So idan na fahimce ka, rawar da zai taka, idan na fahimce ka, rawar da zai taka ba wata muhimmiyar rawa bace kenan.
Ai zai taka rawa muhimmiya mana, ai yana cikin siyasa, a gidan siyasa ya taso. Kin gane, ita siyasa tana da wani logic. Mutanen Kano, abin da ake yi wa Kwankwaso tuntunin suna buƙata Kwankwaso ya fito da ɗansa. To shi kuma Comrade yana son cin zaɓe, yana son a ci zaɓe da gagarumin rinjaye. Sai ga cewa idan ya haɗa da ɗan Kwankwaso, tunda yaron yana da gogewa, kuma yaron yanzu ya fara abubuwa, kuma yanda aka ɗauko shi haka aka ɗauko Abba. Lokacin Abba yana PA, ba shi da gogewar mu'amala, ba shi da komai, aka ɗauko shi kuma aka yi wannan rigimar da aka yi har Allah ya zo ya tabbatar. Kowa ya san tarihin da aka ɗauko Abba, har dariya yake ana an ɗauko PA, kuma da yake harkar na Allah ne, Allah ya zo ya tabbatar. To wannan ɗan Kwankwaso ne wanda shi Kwankwaso abin da za mu yi masa kenan mu mutanen Kano, mu yadda cewa ya taimaki 'ya'yanmu, ya taimaki jihar Kano. Ba a taɓa wani jagora a Kano ba duk da aka abin nan ƙirƙiri tarihin jihar Kano wanda ya mayar da 'ya'yan talakawa wasu, wanda ya ɗaukaka 'ya'yan talakawa, wanda ya gina ilimi, ya gina gari, ya gina mana abubuwa na tattalin arziki da sauransu, wanda lokacin Kwankwaso ne ya zama 'ya'yan Kano a duniya an san su a ɓangaren ilimi, waɗanda 'ya'yan talakawa ne ba su da
Umar Labaran Danga, zan sake dawowa gare ka. Bari mu je ga barista, na ga yayi shiru yana sauraron bayanan da kake yi. Barista, a matsayinka na ɗan Najeriya da ke sharhi akan al'amuran siyasa, ya kake kallon irin wannan ɗauki ɗoran da wasu ke kira da 'yan siyasa, fitattun 'yan siyasa ke yi na kawo 'ya'yansu a mukaman siyasa daban-daban a ƙasar?
To, da farko dai abin da zan fara cewa shine Allah ya kiyashe mu lokacin da iyayenmu suka haife mu a matsayin 'ya'ya, mu mai da kanmu bayi ga wasu waɗanda suke 'ya'ya ne kamar mu, saboda kawai sun samu wata dama, damar kuma da suka samu ba wai na gidansu ba ne, dama ce ta al'umma, na su yi mulki ko su riƙe al'umma bisa gaskiya da adalci. Amma saboda wannan damar, sai suka zo suka maida akalar damar ta zama wata hanya ce da za su ci gaba da danniya, su ci gaba da ɗora iyalansu, su ci gaba da karkatar da arzikin ƙasa ga iyalansu, su ci gaba da tabbatar da cewar su ne kawai za su ci gaba da mulkanmu. Wannan abun ba yau aka fara shi a Najeriya ba. Abu ne wanda yake daɗaɗɗe, kuma tun Second Republic waɗanda suke mulkin Najeriya suke yunƙurin su yi irin waɗannan abubuwan. Amma bari in taƙaita maki. Shehu Musa 'Yar'adua, kin san baban shi ya yi ministan Lagos.
Daga 1957 har zuwa 1966, baban shi shine ministan Lagos, ana ce mishi Musa 'Yar'adua. Lokacin da Shehu ya gama aikin soja, ya zo ya shiga siyasa, sai ya sa muradin zai nemi shugabancin Najeriya. Wanda ya ɗauka a matsayin wanda zai nemi gwamnan jihar Katsina shine ƙaninsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, wato Umaru Musa, wanda daga baya Allah ya ba shugabancin Najeriya. Dalilin da ya sa Umaru ya faɗi a jihar Katsina a lokacin aka zaɓi a me ma sunan shi, na manta da sunan shi. Aka zaɓi gwamnan jihar Katsina wanda ba Umaru ba. Na manta da sunan shi, zan tuno. Abin da ya sa aka ƙi zaɓen Umaru Musa, saboda an ga cewar a'a, ya waɗannan mutanen suke son su gina dynasty bayan dama ce da Allah ya ba su na su mulki mutane, kuma wannan damar suna son su karkatar da ita zuwa ga wani abu daban. To wannan irin dama shine irin su Sule Lamido, irin su Rabiu Musa Kwankwaso, irin su tsohon gwamnan jihar Delta Iboni, da irin su Muhammadu Buhari duk da baya nan, da irin su Nasir El Rufai, da irin su Jonah Jang, da irin su tsohon gwamnan jihar Benue wanda yake sakataren gwamnati yanzu. Abin da zai baki mamaki shine matarsa tana House of Representative, ɗansa yana House of Assembly. Akwai gwamnan jihar Ebonyi, ɗansa yanzu shine speaker na House of Assembly na jihar Ebonyi, ƙaninsa kuma yana menene, House of Representative. To abin da Najeriya ya sa ta bambanta da wasu ƙasashe, don wani na iya ce mana ai George Bush kakansu ya yi sanata a America na shekaru sama da 30. Babban ɗansa ya yi gwamna a jiha kaza, wani ƙanin na gwamna a wata jiha. Ƙanin yayan ya zo ya zama, baban ya zo ya zama shugaban ƙasa, ɗansa ma ya zo ya ƙara zama shugaban ƙasa. Wanda yana iya kawo wannan a matsayin misali, amma dokokin daban-daban suke. A Najeriya akwai wani abu wai shi Federal Character Commission, Federal Character Act sunan dokan kenan. Abin da yake nufi shine a Najeriya a samu daidaito wajen rabon arziki da mukamai, har ma da kwangila da dukkan wani abin da ya jibinci arziki a Najeriya. Abin da ake son a yi shine a kwatanta shi bisa wannan doka ta Federal Character Act. To amma masu mulkin Najeriya da yawansu, tunda sun ga mutanen Najeriya mafi yawancinmu mun mai da kanmu bayi, sai dai mu masu biyayya. Ba mu ma yadda 'ya'ya ne mu ba, duk da iyayenmu sun haife mu 'ya'ya. Mun mai da kanmu bayi. Ki ɗauki kamar Musa Kwankwaso da Alhaji Umar ya yi ta magana a kan shi. Yanzu Alhaji Rabiu Musa Kwankwaso ya fi kowa ne ilimi a Kano? Ya fi kowa ilimi ne a Kano? Ko kuma yana da wani quality ne a Kano wanda shi kaɗai ke da wannan quality? Kin ga wannan in wani ya ce yana da shi ko kuma shi ya fi kowa, kin san ba maƙaryaci da zai maganan ƙarya irin wannan. Na biyu, Alhaji Umaru ya yi maganan ilimin ɗan Rabiu Musa Kwankwaso. Shi Alhaji Umaru bai da ɗa da ya digiri, bai da ɗa da ya gama makaranta, kuma ɗan Alhaji Umaru bai kai ya zama deputy governor na Kano State ba. Me zai sa Rabiu Musa Kwankwaso misali ba zai kalli Federal Character Act ɗin nan ya ce a kawo ɗan wani ya yi ba? Duk da cewar daga baya yana cewa wai deputy governor shi ya ce ya zaɓe shi, amma ya nuna maganar shi ya saɓa, saboda da farko ya ce an kyautata ma Rabiu Musa Kwankwaso ne saboda abubuwan da ya ma mutanen jihar Kano. Kuma wani abin da Alhaji Umaru ya yi na takaici shine wai tun da aka yi jihar Kano, tun da bai san tarihi ba, duk da cewar ni ba ɗan jihar Kano ba ne. Wallahi, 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 ba don gwagwarmayar da su Malam Aminu Kano, su Lawal Dambazau, su Abba Mai Kwaru, su Magaji Ɗanbatta, su Raji Abdallah, su Makogu Okoye, su menene sunan shi, Abubakar Zukogi, da su Ɗanjani Haɗeja. Wallahi, wallahi, wallahi ba don gwagwarmayar da suka yi ba, na a samu daidaito, da Alhaji Umaru ma bai isa ya zauna inda yake yanzu ba. Da ba ma Musa Rabiu Musa Kwankwaso.
Barista Al-Zubair, Barista Al-Zubair Abubakar.
Bari making wannan point.
Okay.
Bari making wannan point.
To,
ba yadda zai yi Ya kaskantar da gwagwarmayar da iyayenmu suka yi, ya ce wai tun da aka yi jihar Kano, wai ba a samu mutumin da ya kyautata ma mutane ba irin Rabiu Musa Kwankwaso. To kai, Abubakar Rimi ma abin da ya bai fi na Musa Rabiu Musa Kwankwaso ba. Me ma Musa Rabiu Kwankwason ya yi? Mutumin da aka ba kasafin kuɗi, budget, an baka naira miliyan 1 ka kashe ma mutane, ka kashe naira 1 a miliyan 1, sai a ce ka yi aiki. Mutane su rage tunani irin wannan, kar su mai da kansu bayi. Kowane ɗa a Najeriya ya cancanci kowane matsayi, kuma doka ta ba da dama. Yanzu ni ban kai in ga zama shugaban ƙasar Najeriya ba, sai a ce don baba na talaka ne ni ban cancanci zama shugaban ƙasa ba? Na yi digiri sama da shekaru 30. Bola Ahmad Tinubu da me ya fi ni in ba kuɗi ba? Don haka mutane su bar ƙaskantar da kansu, kuma talakawa su fito su ƙi yarda da irin waɗannan abubuwan da ake son a karkatar da arzikin Najeriya ga wasu iyalai.
Zan sake dawowa gare ka, barista.
Na kai in zama shugaban ƙasa.
Zan sake dawowa gare ka, Umar Labaran Danga. Ka ji abin da barista ya faɗa cewa wannan ɗauki ɗorar da 'yan siyasa ke yi bai dace ba, kuma na ga kamar ka so ka mayar da martani. Zan baka dama kafin na kai ga tambaya ta ta gaba.
Na yi mamaki yadda barista ya haɗa koko da giya, wanda a matsayinsa na masanin shari'a na ɗauka zai ba abin ne a bisa ƙa'ida, ba ciki barkate ba, abu wanda hankali zai karɓa da yadda ya san shari'a zai ɗora abin a gurbin shari'a. Ni muna magana ne akan ɗan Kwankwaso wanda aka ba shi takarar gwamna, takarar mataimakin gwamna, nake faɗan dalili da dacewa. Ba ina maganan wani issue ɗin ko ƙasa ba ne da sauransu. Ina magana ne akan wannan, kuma ina magana ne akan jihar Kano, ba ina magana akan ƙasa ba ne. Ya kamata ya mayar da hankalinsa akan maganan abin da muke. Kuma ka zo ka kawo dalilai na cewa wane ya ba wane. Kwankwaso ya yi gwamna shekara 4 a jihar Kano. Ya zo ya yi minista, ya ba Ahmad Garban Bichi takarar gwamna da mataimakinsa. Ya zo ya nemi takarar gwamna, ya ba Ganduje mataimaki. Ya zo ya tsayar da Ganduje, ya zo ya tsayar da Abba, ya daɗa tsayar da Abba, duk bai tsayar da 'ya'yansa ba. 'Ya'yan talakawa da ba su da ikon siyan fom, mutum ɗaruruwa nawa ne a jihar Kano wanda ta dalilin Kwankwaso suka samu? Shi ya siya musu fom, shi ya ɗau nauyin takararsu, shi ya mayar da su suka zama wasu. Wayannan duk abubuwan da Kwankwaso ya yi a jihar Kano, ya yi ne don waye? Ya yi ne don 'ya'yan talakawa. Daman da nake nufi Kwankwaso ya samu da kake, ba ina maganan ko su Rimi ko su waye ba su yi wani abu ba. Ina magana dama a siyasa a kafa 'ya'yan talakawa, ka je ka ba wai wayar da kai ba. Wayar da kai daban, wannan su Malam Aminu Kano sun yi gwagwarmaya, Allah ya ji kansu, sun yi abin arziki, amma dai maganan da nake faɗa ya kamata ka ɗauke shi a ilimance, a fahimci cewa ina nufin babu wani a duk arewacin Najeriya ma wanda 'ya'yan talakawa suke zama wani abu ta ƙarƙashinsa irin Kwankwaso. Ka je sauran jihohin, ban san jihar da kake ba, ƙila jihar da kake talaka bai sai ya takarar state assembly ko rep ba. A Kano ko talaka wanda a danginsu ba miliyan 1 suna yin takara kuma suna ci, kowa shaida ne, kuma dole mu yaba wa Kwankwaso wannan abin da ya yi. Kuma ko Allah subhanahu wa ta'ala cewa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Dan haka Kwankwaso wani abu yayi nagari, shi kuma dubutinsa yake ganin ya kamata ya kyautata. In kuma kana nufin wai yin wannan shine bauta, to hatta a addini ma duk mu bayi ne a Najeriya, saboda shehunne in sun mutu ‘ya'yansu suke sawa, ko da ‘ya'yan sun cancanta ko da ba su cancanta ba. Wa'annan kana ganin su ga sunan ɗaruruwa, kana ganin shehunne. To dan an zo an sa ɗan Kwankwaso, me ya rashin cancantarsa a doka? Na ɗauka za ka kawo doka cewa bai cancanta ba, ko kuma al'ada bai cancanta ba, ko kuma a addini bai cancanta ba. A duk wayannan ba ka da wani abu. Kuma maganan kama kama cewa wane a cikin wayanda suka lalata Najeriya da ku baristoci, ku ne kuka fi ɗorewa duk wani ƙarya gindi.
Malam Umar, Malam Umar, kar mu kai ga kamar muna yi ma muna kai hari ga junanmu.
A'a, ke ma kina gani ɗazu yayi, kina gani ɗazu yayi har yake ƙoƙarin taɓa mutuntakan Kwankwaso, kina gani yayi, baki ce mar komai ba.
To yanzu mecece makomar 'ya'yan talakawa da suke son bayar da tasu gudunmawa a siyasance amma ba su da mutane irin Kwankwaso da za su ba su damar da za su ba su damar da Kwankwaso ya ba ma ɗan shi?
'Ya'yan talakawa a jihar Kano sai yasa kika ga Kafin ya ba ɗanki, 'ya'yan talaka dubu nawa ya ba dama? Shi ɗansa bai cancanta ba, an haramta? 'Ya'yan talakawa dubu nawa ya ba wa dama? Bari in gaya miki, sifika na Kano na yanzu ba shi da miliyan 5 ya zama ɗan majalisar jiha. Gwamna na yanzu na Kano ko kuɗin fom ba shi da shi, Kwankwaso ya tsaya masa ya zama gwamnan jihar Kano. Shi ba ɗan talaka ba ne? ‘Ya'yan talakawa nawa Kwankwaso ya taimaka? Rep rep ɗin nan duk da suke kai a jihar Kano yanzu, ki tambaye su nawa suka ba Kwankwaso. Shi ne ma yake wani lokacin yake siyar da kaddarorinsa don ya taimaka 'ya'yan talakawan su zama. Baki taɓa jin wani a jihar Kano Kwankwaso ya ba shi takara ba saboda ba da kuɗin fom ko ba shi da kuɗin da zai fita ya yi kamfen, a ce Kwankwaso bai nemo kuɗin ta koyaya ba. Abin da ya kamata mutane su gane, mutane fa ba ma'asumai ba ne. Akwai wanda zai yi kuskure, zai yi daidai, amma ana auna kuskure da daidai ne. Kullum muna faɗa, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso daidansa kaso 70 ne bisa ɗari. To ko a wajen Allah ya sha. Don haka ba wai mun zo muna tsarkake shi ba ne, ko ba wai mun ce ba shi da kurakurai ba ne. Amma daidansa ya fi kurakuransa yawa. Muna gani a jihar Kano yadda ake siyar da kujeru wanda 'ya'yan talaka ba sa zama komai, amma shi tun da ya fara tun daga 2003 yana jawo 'ya'yan talakawa suna zama wani abu, kuma sun yadda suna zama wani abu. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya gina mana university biyu a jihar Kano, ba wani gwamnan da ya taɓa gina mana university. Wa'anda da ba dan ya gina ba, yanzu 'ya'yan talakawan suna ina? Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya fitar da 'ya'yan talakawa sama da 1000 suka je suka yi masters, suka yi a PhD ɗinsu, suke karantarwa a duniya da duk wani university na Najeriya. 'Ya'yan waye? 'Ya'yan talakawa ne. Akwai waɗanda wallahi na shina ranar da za su tafi a abu yake da a kanta aka kawo su da 'yan rakiya zuwa airport. Ƙauyensu ba wanda ya taɓa zuwa airport, amma saboda ɗan talaka ne ya samu first class, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana so su zama wasu, su ma su zama sun zama suna da abin nan yatsan nunawa. Ga su nan ko ina ana ganin su, babu wata ma'aikata yanzu a Najeriya da za ki je baki tarar da waɗanda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi musu sanadiya suka zama wasu ba. Kuma yake
To Shehin Kwankwasiya, zan sake dawowa gare ka. Barista Abu El Zubair Abubakar, mecece makomar dimokuraɗiyya idan 'yan siyasa suna saka 'ya'yansu a gaba, da waɗanda suka cancanta da ma waɗanda ba su cancanta ba? Mecece makomar dimokuraɗiyya idan aka ci gaba da tafiya a haka?
To kin san in aka samu al'ummar da take jahila, aka samu kuma al'ummar da bata san hannun damanta daga hagunta ba, aka samu al'umma wadda take da makauniyar soyayya ga maƙiyanta, aka kuma samu al'umma wadda bata yi dogaro da komai ba sai maula da bambaɗanci. To in aka samu wannan sai dai a ce la haula. Saboda me? Saboda ba wanda zai iya gyara wannan al'ummar sai Allah. Alhaji Umar ya yi maganganu da yawa akan Kwankwaso. Ni ba zan mai da martani akan waɗannan maganganu da ya ba. Sai dai in ce mashi kawai Ganduje ba yaron Kwankwaso ba ne. Saboda na ji irin su Alhaji Umar suna ta maimaita wannan magana. Ban taɓa haɗuwa da Kwankwaso ba, ba na ma son in haɗu da shi, ban taɓa haɗuwa da Ganduje ba, kuma ba na son in haɗu da shi. Amma abin da nake so in ce shine, lokacin da za a yi zaɓe a 1999, tunda ka ga ni ba yaro ba ne, ni ba ɗan Kano ba ne, amma lokacin ina NYSC a Kano. Lokacin da za a yi wannan zaɓe, wallahi da an bari an yi zaɓe, da Kwankwaso ba gwamna ba ne, in ban da ƙaddaran Allah. Ganduje shi mutanen Kano za su zaɓa, kuma an san waɗanda suka danne shi ya karɓi deputy governor na Kano aka ba Kwankwaso.
Kwankwaso yaya ma ya kare da waɗannan iyayen gidan nashi waɗanda suka danne Gandujen ya karɓi deputy governor, ya suka kare da shi? Duk wanda ya taimaki Kwankwaso a rayuwa, ya suka gama da shi? Akwai wanda suka ma gama lafiya da shi? To ba zan ɗauki wannan hanyar ba. Makomar dimokuraɗiyya a Najeriya shine Allah ya sa talakawa su gane cewar waɗanda suke mulkansu mafi yawansu azzalumai ne, kuma su ƙaurace musu. Su yarda cewan duk jam'iyyar da ta sai da irin waɗannan mutanen, ko ya aka kuranta su, su yarda cewar ba mutane ne na kirki da suka cancanci su shugabance su, ko zuriyansu su shugabance su, ko kuma su kansu su dawo da zummar su ci gaba da shugabanci ba. Muddin talakawa suka ci gaba da nuna makauniyar soyayya ga maƙiyansu, don waɗannan da suke mulkar mu yanzu maƙiyanmu ne mafi yawansu. Dole mu canja su, dole kuma mu yarda cewar kana talaka, wannan yaro da ya girma gabanka har ya kai ɗan shekara 27 ya cancanci ya zama wani abu shi ma, muddin yana da hali mai kyau a gwada shi a wata jam'iyya. Tunda mulkin ba wai gado ba ne, tsarin jam'iyya da tsarin siyasa ba tsari ne irin na sarkin Kano ba, ba tsari ne irin na sarkin Katsina ba, ba tsari ne irin na sarkin Musulmi ba, ba tsari ne irin na Oni of Ife ba, da za a ce sai kana da jinin misali Umarun Dallaje ko kuma Muhammadu Dikko sannan ka nemi sarkin Katsina. Wannan dimokraɗiyya ba haka yake ba. Dimokraɗiyya yana maganan cancanta ne ga kowa da kowa, kuma cancantar ba kuɗi ba ne, ba kuma cewar baba na kaza ba ne, a'a, hali ne da kuma cancantan da yake kundin tsarin mulkin Najeriya. Don haka talakawa su gane cewar tun da su ake amfani da su wajen aiwatar da shugabanci, su yarda cewa su ma daga cikinsu akwai 'ya'yansu da suka cancanci shugabanci. Me zai sa ko sarakunan yanzu da muke magana, ai ya kamata a riƙa zaɓe ne. Me mai da sarkin musulmi misali cewar ya fi mu dukanmu, haka ɗin ne? A Torankawa ba waɗanda suka fi sarkin musulmi, a Sulluɓawan Kano ba waɗanda suka fi a Ado Bayero, menene Aminu Ado Bayero zama sarki, ko Muhammadu Sanusi, ba waɗanda suka fi su. Me zai sa a zaɓi 'yan tsiraru ko a harkar sarautar ma a ce su ne kawai za su riƙa tafiyar da rayuwarmu? Mutum ko da bai san komai ba, wai don kawai yana da jinin wane sai a ce wai shine sarki. To dimokraɗiyya ma ba haka take ba. Dimokraɗiyya yana nufin dama ne ga kowane ɗan ƙasa.
Kana ganin kana ganin kana ganin barista, kana ganin an fara karkata siyasa ta koma kamar mulki irin na sarauta?
To in ba haka ba, me zai sa Sule Lamiɗo ya so ɗan shi ya zama gwamna? Me zai sa 'yan Rufayi da su Ibori da na yi magana su mai da 'ya'yansu House of Representative? Inda mutunci da ƙara, inda mutunci da ƙara da kuma adalci. Don Allah me zai sa ka yi gwamna na shekara 8 kuma ka ɗauko ɗanka ya yi kwamishana, ya gama kwamishana ko an sauke shi ko kuma ya bar kwamishana, kuma a ƙara ɗaukan shi ya zama deputy governor, saboda kana shirin a gaba ya zama gwamnan jihar Kano, kai kuma kana neman ka zama mataimakin shugaban ƙasa don can gaba ka zama kai ne shugaban ƙasa a Najeriya. Kana shugaban ƙasa, ɗanka na gwamnan Kano. Don Allah wani adalci ne ya tanadi wannan?
Barista,
Ko a musulunci ko a dokan Turawa.
zan sake dawowa gare ka.
Wani adalci ne ya tanadi wannan?
Zan sake dawowa gare ka, Umar Labaran Shehun Kwankwasiya. Wasu na cewar wannan mataki an yi shi ne domin gujewa kamar yadda ku 'yan Kwankwasiya kuka yi ta faɗi a baya cewa Ganduje ya ci amanar Kwankwaso, a'a yanzu ma ga Abba ya ci amanar Kwankwaso. Kun ɗauki wannan mataki ne saboda kuna ganin idan kuka saka ɗan Kwankwaso ba zai juya masa baya ba. Shin mecece gaskiyar magana?
Na farko, a barista yana magana a matsayinsa na barista.
A'a, barista yana magana, Malam Umar, ina son na ina son na ina son na ina son na sanar da kai dalilin da muka kawo barista.
Barista na ɗauka duk abin A'a, zan ba shi amsa tukunna. Na ɗauka barista zai dinga kawo
Ba mu kawo shi a matsayin masanin shari'a ba, mun kawo shi ne a matsayin wanda yake sharhi akan al'amura siyasa da ma sauran al'amura a tarayyar Najeriya.
Bismillah.
Ok, to ba matsala, yana magana ba tare da shari'a ba kenan. Don haka sharhi yake yi. To bari mu fara sharhi a kansa. Irin su barista suna rusawa ne ba ginawa suke yi ba. Ita kuma rayuwa da hankali da ilimi shine kana gina abu ne ba rusawa ba kawai. In ka rusa sai ka gina abu. Yana tafiya guda biyu, akwai baki kirin, akwai baki-baki. To dole a rayuwa sai ka yadda wane ne mafi inganci a ciki wanda za ka ɗora al'umma a kai. Mu maganan da muke yi ba muna cewa abubuwan da ake tafiyarwa a Najeriya gaba ɗaya yanda masu mulki suke yi daidai ba ne. Amma mu muna cewa mu dai a Kano Kwankwaso dama-dama ne. Talakawa suna zama wasu abu ta ƙarƙashinsa. Wannan shine main point ɗin da ya kamata ya fara ganewa. Maganan da kike yi kuma ta ko tambayar da kika yi akan cewa sabida ko Ganduje ya ci amanan Kwankwaso, Abba ya ci amanan Kwankwaso, shine wannan dalilin da ya sa aka kawo ɗansa. To in ma wannan dalilin ne, a shari'ance da hankalce da al'adance, meye laifin wannan abun? In har an fassara haka.
Amma To madalla, madalla, madalla.
Ana kowa ya san cewa ina zuwa, Ina zuwa, bari in gama.
No, kafin ni ma in wannan tambayar ta.
Bari in gama, ai ban gama ba.
To bismillah.
Kin gane, idan kika ɗau Ganduje, Ganduje kamar yadda shi bai san tarihi ba, ƙila in ya san tarihin bai san siyasar jihar Kano ba. Kwankwaso daga gidan taɓo ya fito, gidan taɓo kuma a Kano sun fi kowa yawa. Don haka ba wani tun da ya ajiye maganan ba kan wannan maganan ba. Ganduje ya zo ya zama yaron Kwankwaso, Ganduje ya kai idan Kwankwaso ma ya cire takalmi yana iya ɗauka, da shi muke rububin ɗauka. Kin ga yaron Kwankwaso ne. A 2007 Kwankwaso bai ba Ganduje takarar gwamna ba, bai ba shi mataimakin gwamna ba, kuma ya haƙura ya bi shi, kuma ya sa aka ba shi mukami. Kuma aka zo a 2011 Ganduje ne ba a son Ganduje, stakeholders ɗin Kano ba sa son Ganduje. Kwankwaso ya zo ya ɗauka ya ba Ganduje takarar mataimakin gwamna, kuma aka haɗa aka bi shi, aka zo Kwankwaso kuma ya ɗau takarar gwamna ya bashi. Kowa ya san Najeriya yadda gwamnoni suke da fawa, yadda suke da faɗa aji, amma Kwankwaso haka ya zo ya ɗau takarar gwamna ya ba wa Ganduje. To Ganduje ya zama yaron Kwankwaso, like kana so ko baka so.
Ina son lokaci ana min ishara da lokutanmu sun kusan karewa.
Idan aka zo kan Abba.
Da kai bayanin cewar idan ma cin amanar da kuke faɗa cewa Ganduje da Abba sun yi ma Kwankwaso shine dalili da ya sa aka tsayar da yaron Kwankwaso. Wasu za su iya cewar abin da Kwankwaso ya yi ma waɗannan mutane na da har ake fito ana cewa Abba tsaya da ƙafarka, idan ya yi ma ɗan shi, kuna ganin ba za su iya raba gari ba kamar yadda ya yi da sauran?
Me ya yi wa Abban da aka ce ya yi wa Abban?
Kai zan tambaya, kai ne kai ne kai ne kai ne ɗan Kano da ake cewa Abba tsaya da ƙafarka.
Alherin da ya yi wa Abban ina zuwa. Alherin da ya yi wa Abban.
Wataƙila kai za ka fi fahimtar da ni sosai.
To ba Abban ya fito ya farranta kansa da tsaya da kafan ba, ya ce masu yin tsaya da kafan munafukai ne? Ba Abban ba ne ya fito ya gaya duniya wannan?
Ba ka ganin yadda Kwankwaso ya ta samun
A maganar cewa
yadda Kwankwaso ya ta samun rashin jituwa da mutanen da ya shige wa gaba, hakan ma za ta iya maimaita kanta a kan wannan ɗan nashi, duk da yana ganin cewa ɗan shi ne na cikinsa?
Ɗansa mataimaki ne ba gwamna ba ne ballantana. Ki bari sai ɗan ya zo ya zama gwamna yake mun wannan tambayar sai in baki amsa. Amma maganar da ake yi shine a yan To ai sai lokacin ya yanzu Muna maganar mataimakin gwamna ne.
Idan ya zama gwamna fa? Ba fatan ku kenan ya zama gwamna ba? To madalla.
Eh?
Na ce ba fatan ku kenan ya zama gwamna ba?
Yanzu muna maganar mataimakin gwamna ne. Wannan shi ne fatan mu. Ai bai zama ba tukunna.
To kafin tambaya ta ta ƙarshe kafin na je ga barista, wannan abu da kuke ganin ya kamata, ba ku ganin zai iya mayar da siyasa ta koma wani tsari na 'yan gida ɗaya kawai?
Yanzu duk waɗanda Kwankwaso ya sa suka zama wani abu a jihar Kano 'ya'yansa ne ko ƙannansa ne?
Ba muna maganan Kwankwaso kaɗai ba,
Duk waɗanda ya taimaka suka zama wani abu.
Ba maganan Kwankwaso kaɗai muke ba, ɗazu ka ji barista.
A'a, ni na maganar Kwankwaso kaɗai ne.
Ya lissafo 'yan siyasa da suka saka 'ya'yansu a gaba.
Ai sai yasa tun ɗazu na gaya miki na ce ni ina maganar Kwankwaso ne kaɗai.
Ba ka gani idan aka ci gaba da tafiya
Ni ba ta su nake ba.
iyalai irin 'yan gidanmu da 'yan gidanku da ma 'yan gidan barista ba za su samu damar su ma shiga su ba da tasu gudunmawa a siyasance ba?
Dimokuraɗiyya ake yi, kin gane, tun da dimokuraɗiyya ake yi kuma mafi rinjaye su suke cin zaɓe. A Kwankwaso tun da yake bai taɓa kawo ɗansa ba, bai taɓa kawo ƙaninsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya ba, ko a ciyaman ko a wani abu. Kwankwaso hatta da ya gama mulkinsa ba wanda ya san matarsa a tsarin mulkinsa, ba wanda ya san 'ya'yansa a tsarin mulki. Amma in kika ɗauka duka gwamnonin jihar Kano guda uku, iyalansu sun shiga cikin mulki. Amma Kwankwaso duk 'ya'yan wasu ya ɗauko ya mayar suka zama. Me aibu shi ma dan an ɗauko ɗansa? Ni ba na ganin akwai haramcin doka, ba na gani akwai haramcin al'ada. Kuma sai da na gaya miki reference, malamai ma da suke yi don Allah, 'ya'yansu suke sawa.
Amma kawai mutane suna aza ayar tambaya ne akan cancanta. Babu haramcin doka, babu haramcin al'ada, amma rashin cancanta ne malam mutane da dama suke aza ayar tambaya, suna tambayan ko shin ya cancanta a ce ya kai ga wannan matsayin, duba da cewar akwai waɗanda suka goge a siyasa kamar irin ku haka da irinsu aka sa a gaba.
To me rashin cancantar yaron? Me rashin cancanta? Me rashin me ina zuwa? Ni magana da ke
Amma dai mun fahimci matsayarka, yanzu bari mu je ga barista. Barista, idan aka ci gaba da tafiya a irin haka har wasu shekaru, menene kake ganin zai iya zama tasiri kuma makoma ga dimokuraɗiyya a shugabancin Najeriya?
Za mu ci gaba da zama bayi ne kawai, tunda yanzu ma kamar bayin muke. Za mu ci gaba da zama bayi. Ko da babanka ya yi ƙoƙari ya yi noma ya kai ka primary school, ya yi ƙoƙari ya yi noma ya kai ka secondary school, ya yi ƙoƙari kamin ya mutu ya kai ka university. Abin da zai faru shine karatun da ka yi ba zai yi amfani ba, kamar yadda yake yanzu a Najeriya. Yanzu akwai yaran da suka gama NYSC yau sama da shekara 10, wallahi ba a ba su aiki ba, kuma suna da digiri. Saboda me? Saboda iyayensu ba komai ba ne kuma ba su da galihu. Akwai waɗanda suke da masters yanzu a Najeriya, waɗanda wallahi ba su da aiki ko a local ko a state ko a federal government. Akwai lokacin da Aliko Dangote ya yi advertisement na a zo a nemi aikin driver. Ranki ya daɗe, kin san abin da ya faru? A cikin takardan waɗanda suka apply akwai 'yan PhD guda huɗu. PhD guda huɗu sun apply su zama direban truck na Dangote. Ki kalli wannan abin a tsari, ko a Ingila yanzu ko a Girka, kin san dai boko daga Girka ya zo ko? Girka su suka raini Ingila, Ingila ta raine mu. To na rantse da Allah, ko a Girka yaron da yake da digiri ba zai zauna unemployed ba. A Ingila kuwa ba yaron da zai yi digiri yau a ce he's unemployed. Amma a Najeriya wai PhD suka je suna neman a ba su tuƙin truck na Dangote. To irin waɗannan abubuwan ne bayin cikinmu suke ganin kamar shine ci gaba. Ni ina mamakin talaka da Allah zai halicce ka kana ɗa, ka zo ta hannun iyaye masu mutunci waɗanda suka haifo ka, wai kawai ka raina matsayinka ko ka raina masu, ka koma kana bautar masu kuɗi saboda wai kai iyayenka ba komai ba ne a da. Ina mamakin wannan abun. Wallahi, wallahi, wallahi butulci ne ga Allah. Butulci ne. Duk ilimin mutum, in shi ya fi kowa ilimin musulunci a duniya, in shi ke faɗi kowa ya yarda a duniya, wallahi ƙarya ya yi. Cewar wai matsayinmu na yanzu a matsayin talakawan Najeriya, mu zauna kawai waɗanda suka mulke mu su ci gaba da kawo 'ya'yansu. In 'ya'yansu suka gama, su kawo jikokinsu. In jikokinsu suka gama, su kawo tattaɓa kunnensu. Saboda mu Allah ya turo mu duniya ne kawai mu yi rakiya. Wannan ƙarya ne. Demokradiyya dama ce ga kowane ɗan Najeriya, kuma kowa ya fita ya fafata. Waɗanda ma suke tinkahon kuɗin.
Na rantse da Allah, shugabannin Najeriya, in bincike za a yi, kashi 70 na waɗanda suke cewa suna da kuɗi, wallahi in a China ne da suna kaburburansu, duk kashe su za a yi saboda ɓarayi ne. In a Japan ne kuwa, kowannensu za a ba, ina zuwa, ina zuwa, bari in concluding. In a Japan ne, kowannensu za a bashi kwalba ne a ce ya sha na guba ya kashe kanshi, ba wai za a ɗauki bindiga a harbe shi ba. Amma da yake sun sami talakawan Najeriya mutane ne waɗanda muke jahilai, ba mu san makomarmu ba, mutanen da suke ƙiyayya ga rayuwarmu, ba sa son ci gabanmu, wai su muke so. Tir da irin wannan halin. Allah ya kawo lokaci da talakawan Najeriya za su waye, su zaɓo abin da yake masu alheri, ya fi zama masu alheri a rayuwarsu. Kuma Allah ya ƙaskantar da dukkan mutumin da yake azzalumi ne a Najeriya, ko shi wane ne.
To Barista El Zubair Abubakar, mai sharhi a kan al'amuran yau da kullum a tarayyar Najeriya, da kuma Umar Labaran Danga, ɗan siyasa shehin Kwankwasiya. Godiya matuƙa da kuka kasance da shirin Gaskiyar Magana na wannan lokacin. A madadin sauran 'yan uwa abokan aiki, Binta Aliyu Zurmi ke muku fatan alkhairi, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu.